Halin da ake ciki yanzu, wato muna da babban matsala, kuma zan iya cewa da kai wannan hali a yanzu haka dai gaskiya ba shi da kyau kuma abin tsoro ne. Domin babban abin da aka dogara da shi a wajen shawo kan wannan al'amari shine wato ɗakin da ake gwaji. To wannan ɗakin da ake gwaji kwana 5 ko 6 baya aiki. Kayan kuma da ma ake ɗauka a kai Abuja su ɗin ma sun yi ƙaranci, kuma ba kaya ne wanda gwamnati za ta je kasuwa ta saya ba. Waɗanda aka ɗau sample ɗinsu suna jira, ba su san me matsayinsu ba. Za su ci gaba da hulɗa da mutane. To saboda haka wannan babbar matsala ta Presidential Task Force na Abuja, shi kansa Director General ya zo nan Kano ya kwana, amma tun da ya tafi ba mu sake jin wani abu akan wannan magana ba. Shi ma minista ya sani cewa wannan laboratory baya aiki, amma ba mu sake jin motsi komai ba. Idan an ɗau sample daga nan zuwa Abuja, saboda hanya ana gyaranta, kuma sai an ɗau awa 7 kafin a je Abuja. To wani abin haushi ma shine kwalaben ma da za a sa wannan maganin wato babu su isassu, kuma ba za ka iya sawa a wani guri ba in ba a cikin irin waɗannan kwalabe ba. To saboda haka a gaskiya akwai babbar matsala. Tun tuntuni da abin nan ya fara muke cewa Kano muna buƙatar fiye da guri guri ɗaya. Mu kanmu muna ƙoƙari mu ga mun yi tamu ɗin, yanzu haka ana ta ganin yadda za a yi, amma shi ɗin ma dole sai an samu wato amincewar wato gwamnatin tarayya akan wannan.
Idan na fahimce ka kenan, akwai matsala daga ba kwa samun goyon baya ko tallafi ko kula daga gwamnatin tarayya, daga cibiyoyin gwamnatin tarayya kenan a Kano dangane da yaƙi da ita wannan cuta ta coronavirus.
A gaskiya ba ma samun wato abin da ya kamata, tun da yake waɗannan abubuwa inda kama a ce mu a hannunmu yake, ai duk yadda za a yi sai mun ga cewa mun sa shi ya yi daidai, amma gaskiya ba ma samun taimako da ma haɗin kai da shi wannan task force na gwamnatin tarayya.
Ban sani ba, wataƙila ko gwamna ka nemi magana da shugaban ƙasa ka kai masa kukanka da ƙorafinka kan wannan matsala.
Eh to, na yi magana da sakataren gwamnati, na yi magana da kuma mataimakin shugaban ƙasa da kuma waɗansu mukarrabai na kamar shi minista na kiwon lafiya, duka waɗanda na yi magana da su.
Kamar ka samu wani gamsasshen bayani ko kuma dai baka gamsu ba?
Cewa eh to, cewa suke yi za a yi wani abu a kai, amma gaskiya ni ban ga komai, ba a yi komai a kansa ba.
Gwamna, wani abu da ake faɗa shine ana samun mace-mace a Kano ɗin nan, abin ya ƙaru. Ko za ga mana adadin mutanen da suka mutu yanzu?
Eh to, babu shakka da muka ji wannan labari tun kwanakin baya, muka bincika muka ga wannan lamba da aka faɗa an ƙara ta sosai da sosai. Saboda haka waɗannan makabartu a yanzu haka da haɗin kan hukumar kiwon lafiya ta duniya mun samu ƙwararru waɗanda suka tura mana mutane a makabartu wanda a kullum za su iya ba da sakamakon gawa nawa aka kai, sannan kuma gawan nan in a asibiti ne mu tura asibiti a binciko a ji me ya kashe shi wannan wanda ya rasu, in kuma a gida ne a tura a tambaya a ji me ya rasu. To yanzu haka waɗannan ma'aikata suna nan suna haɗa alƙaluma, amma abinda makabartunmu suke gamu a gaskiya sun nuna mana cewa babu ƙarin rasuwa fiye da yadda ake samu na yau da kullum.
Wasu na ganin cewa kamar gwamnatin Kano bata shirya wa yaƙi da ita cutar nan ba, ganin lokacin da aka ɗauka tun kafin a fara samun mutum na farko da ya kamu da ita da kuma yadda lamarin yake ya kai yanzu a jihar.
To wannan kasan muna da 'yan hamayya sosai da sosai, amma hakikanin gaskiya kusan in ce mu ne na biyu wanda muka rufe bodanmu tsakaninmu da sauran jihohi. Sannan kuma akwai abin da ake kira isolation centers. Mu ne na farko wanda muka yi isolation centers har guda uku. Amma wannan abu fa idan dai baka san mutane wanda suka kamu da wannan abu ba, za su yi ta shiga suna bazuwa, waɗansu na kamuwa. Muna da isassun ma'aikatan kiwon lafiya, amma ma'aikatan kiwon lafiya ba za su iya yin fiye da abin da za su iya yi wanda yake bai fiye su ɗau gwaji ba. Abin da za a ɗau ma sample ɗin shi kansa ma ya ƙare a wani lokaci, aka daɗe ba a kawo ba. Kuma wannan ba abu ne wanda za ka je ka saya a kasuwa ba. Dole sai daga wannan kwamiti na gwamnatin tarayya su ne za su ba da wato waɗannan kayan gwaji na ma ɗaukar sample ɗin ma tukuna.